أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، yau abin da kuɗubar tamu ta kunsa shi ne ceto a ranar lahira. Idan aka ce ceto, ana nufin nema wa wani alfarma ta zama alkhairi gare shi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya zo a cikin ayoyin Alƙur'ani, ya tabbatar da akwai ceto. To amma ceton ba yana kore tsarin duk abin da ka yi za ka samu sakayyarsa ba. Ba yana korewa ba. Baya korewa. A yana nan a faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gani. Duk wanda ya aikata aikin da yake daidai da ƙwayar zarra na sharri zai gani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Dan haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ceto na ranar lahira, mana yana kan ko yana ga waɗanda suke masu kurakurai daga cikin al'umma. To da haka kenan akwai ceto. To za mu yi bayani mu ga cewa shin Allah Maɗaukakin Sarki ya ayyana mutum tun daga duniya, ya ayyana shi, ya ambace shi da cewa shi ne zai ceto. Bayan shi akwai wani wanda za ka dogara da cetonsa, ka roƙi Allah ya tashe ka a tutarsa, ko ko iya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan shi kaɗai ne kuma, me yasa muke wasa da hankali, muke ganin cewa wasu za su iya ceto kuma mu ayyana su tun daga duniya bayan Allah bai ayyana su ba? A ranar lahira akwai ceto guda biyu. Akwai shafa'atul khassa, ceto na daban wanda aka keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu da aka aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu muka yi imani da shi, mu muka san shi, muka san darajarsa. Idan aka tahi a ranar lahira da mun gan shi, mun ga mai daraja. To Allah Maɗaukakin Sarki sai yake tabbatar, yake so ya nuna cewa idan aka shiga aljanna, ba iya al'ummar Annabi su ne za su dinga ganin darajarsa ba. A'a, tun daga Annabi Nuhu har zuwa Kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk al'ummar da suka shiga aljanna to suna ganin Annabi a matsayin ya fi kowa. Don haka dole ne Allah ya nuna shi, kowa ya san shi a filin alkiyama, kamar yadda ya fifita shi a nan duniya, haka zai fifita shi a lahira. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ware ceto domin ya nuna wa kowa al'ummar da suka san shi da wanda bai san shi ba, wanda ya zo a zamaninsu, wanda ya mutu ya basu, da kuma wanda suka tafi kafin ya zo. Don haka ne ranar lahira Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani mai tsarki a gurare da dama, ayoyi da dama, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani. Shi ne Allah yake cewa: "Minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." To wannan shine maqaman mahmudan. Mutanen farko su san shi, mutanen ƙarshe su san shi, na tsakiyar ma su san shi. Dan haka ne ceto na farko, lokacin da al'umma take cikin tsanani, kowa wani guminsa iya ƙafarsa, wani guminsa iya gwiwarsa, wani guminsa iya ƙirjinsa, wani kuma ya nutse a cikin gumi. Iya kuɗinka, iya shagalinka, iya ɓarnarka, iya guminka. Wasu kuma ma ba gumin suke ba, gumin ne ba, suna can inuwar al'arshi suna zaune, sai dai sun gaji da jira, sun zaƙu. Na inuwar al'arshi sun zaƙu su shiga aljanna. Su kuma na filin da ya rana take, su sun gaji da wannan zaman, so suke ma a yanke hukuncin, wataƙil ma wutar tafi nan dama-dama saboda bala'i. Sai a ce to a je gurin wa za a je a nemi alfarma, alfarma a yi hisabi, kowa isan matsayinsa. Wa yake zai iya cewa Allah imin kaza? Haka yanzu Allah ya ba da dama, yanzu ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah ya karɓa. Ka ɗaga hannu ka ce Allah ka bani, Allah ya baka. Amma kuma wasu daga cikinmu, kamar yadda ba za ka tafi wurin shugaba kai tsaye ba, sai ka biya ta wurin fadawa, ka ba su cin hanci, sannan su roƙa maka shugaba. To haka suka ɗauka cewa shi ma Allah haka yake. Da haka ba za ka roƙe shi ba sai ka bi ta wajen wasu malamai, ka ba su cin hanci su roƙa maka Ubangiji. Wa'annan mutanen Allah baya ba ta su yake ce wai kai ba za ka tsaya ka roƙi Allah, ka yi munajaci da Ubangiji ba, sai wani ya roƙa maka. Saboda haka a ce a je gurin Annabi Adam, Annabi Adam ya ce ba zai iya roƙon Allah, ya ce Allah a zo a yi hisabi, kowa ya kama gabansa. Wannan alfarmar ya ce ba zai iya ba. Shi da ya taɓa yin saƙo guda ɗaya, mu kuma yin saƙo nawa muke yi? Aka ya ce to ku tafi gurin Annabi Ibrahim, ko ya iya, tunda shi ba daɗayin Ubangiji ne, Annabi Nuhu, tunda shi abdan shakura ne. Suka je suka ce shi ma ba zai iya ba, ya ce ba zai iya ba. Aka je mutanen tun daga mutanen farko har ƙarshe, kowa so ike yi samu wani wanda zai nema masa alfarma a yi hisabin nan. An je gurin Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, an je gurin Annabi Musa ya ce ba zai iya ba, an je gurin Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Amma da aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce zai iya. To kaga duk al'ummun duniyan nan dama wannan ceto ne Allah ya gina shi ne domin ya bayyana matsayin Annabi a filin alkiyama. Ba iya al'ummarsa ne za su gane shi ba, za su san darajarsa a aljanna, su ba shi matsayinsa a aljanna, a zamansu na aljanna, kowa ya san cewa akwai, ya san da zamansa, shi ne fiyayyen halitta. Yanzu kuma al'ummar Annabi Nuhu sun ji labarinsa amma ba su gan shi ba, ba san shi ba. Annabawansu sun ba su labari. To amma ranar lahira kowa ya kasa sai shi kaɗai. Shi ne zai je yi sujada, ya nemi ce alfarma cewa Ubangiji ya yi hisabi, kowa ya kama gabansa.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yadda a yi hisabu. To wannan ba ƙaramar alfarma ba ce. Da haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka akwai hadisai da dama wanda ya tabbatar da cewa tun daga duniya Allah ya ayyana shi cewa shi mai ceto ne. To ba a ayyana wani bayan annabi ba. Babu wanda za ka ce zai cece ka, ka ayyana shi kai tun daga duniya, ka ayyana shi ka ce kai, ka kama sunansa ka ce shi zai cece ka, ka yi batan bakatantan, tunda bai isa ba. Shi ma kuma in ya ce ba ceton annabin yake buƙata ba, shi ma ya rasa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ceton da zan yi ranar lahira gaskiya ne, duk wanda bai imani da shi ba, ba zai shiga ciki ba. To shi kansa wanda kai riko da shi kace zai cece ka, in bai yadda da ceton annabi ba, shi ma ya kwan ciki. Da haka babu wanda za ka ayyana shi tun daga duniya kai kamun kafa da shi kace zai cece ka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. In ka ce Allah ka sanya mu daga ceton annabi, ba kai kuskure ba. Amma duk wanda ka ce Allah ka sanya mu daga ceton, in dai ba annabi ka sa a gaba ba, annabin ma kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ka kwan ciki. Kowaye sunansa ba zai hau kan wannan guri ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Da haka wannan ita ce ake ce mata shafa'atul uzma, shine babban ceto kenan. Annabi kowa idan suka ji Allah ya amshi maganar annabi, to kowa kuma ya sallama, kowa ya sallama. A wannan lokacin ne za ka ce ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Ga annabi baka bashi girman da ya dace da shi ba, baka yi salatin da ya baka yi salati iya salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan baka yi koyi da sunnarsa ba, baka kwaikwaye shi ba, baka ɗauka cewa addini shine koyi da annabi, kawai ka tsaya a baragada. To a ranar lahira sai ka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi girma, sai kai nadama ina ma a duniya duk salon rayuwarka ka bi salon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ceto na biyu kuma shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi sujjada, aka ce me yayi buƙatar ka? Yace so ike a ware masa wanda ba za a yi musu hisabi ba, ya raka su aljanna, ma'ana a fito masa da wanda ba za a yi musu hisabi ba. Wannan bekans ne Allah Maɗaukakin sarki zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a al'ummarsa, ba za a yi wa wasu hisabi ba, sun ci albarkacinsa. Da haka a ware su mutum 70,000 ko sama da haka wanda ba sa shirka, ba sa zuwa gurin boka, ba sa camfi. In kana camfi ka tabbatar baka cikin wayannan wanda za su yi ga wannan alfarmar da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi a ce daga cikin al'ummarsa ba za a yi wa wasu hisabi ba. Ya ce wanda yake camfi baya ciki, wanda yake zuwa gurin boka baya ciki. Ka ɗauki ɗan uwanka, ka ɗauki matarka, ka ɗauki ƙanwarka, ka ɗauki ‘yarka, ka kai gurin wani shashasha, a ce wai an kirawo mayan, mayan ne yake magana, shi kuma yana can yana aikin sama bai san zancen ba, amma an ce gashi can yana ba da haida a karan kansa. Shari'ar musulunci ba hauka ba ne da za a ce za ka yi abu wai wani ya ba da haida baka san an bayar ba. A yi ma ikirari, kai ba kai ne mai ikirarin ba, wani shaidani ne aka ce zai je ikirari cewa kai ne, kuma wannan yanzu can a zartar ma da hukunci akan wannan ikirarin nasa, saboda jahilci ya mana yawa, saboda hukuma ta yi sakaci a ce masu irin waɗannan abubuwan a ƙyale su, suna gwara kan al'umma, suna haɗa gaba a tsakanin mutane. To mutanen da ba za a yi musu hisabi ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama a fito da su daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na haka Annabi sallallahu alaihi ya ba da liket na cewa waɗanda ba za su yi ga aljanna babu hisabin nan, alfarmar da aka yi masa al'ummarsa shine waɗanda ba sa canfi, ba sa zuwa gurin boka, ba su yarda da shirka ba, ba sa yin tsafi. To waɗannan su ne za su yi ga aljanna babu hisabi. Kai akwai alfarmar da aka yi wa annabi tun daga duniya. Tun daga duniya aka yi masa alfarma, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka ce mutum 40 suka sallaci mutum, suka sa mutum a gaba suka sallaci shi, mutum 40 ɗin nan ba sa shirka, ba sa camfi, ba sa yin tsafi, ba su yadda da bokanci ba, ba sa zuwa gurin boka, to wa'annan mutane 40 ɗin da suka yi wa wannan mutumin da ya mutu sallah, Allah zai gafarta masa, zai karɓi ceta. In suka nemi ceto Allah zai ba su. Idan 100n ba ta samu, aka ce mutum 100 ne suka sallaci mutum, Allah zai ba su cetonsa. Idan ba mutum 100n ba a samu, aka samu sahu uku suka sallaci mutum, ko da mutum uku uku ne aka raba su uku, Allah zai ba su cetonsa. Sai ceto na uku shine kamar yadda ya zo a hadisi, ceton shine mutanen da aka yanke musu hukunci cewa wuta za su, amma kafin su shiga wutar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je nemi alfarma a bahi ceton, ya zo ya kaɗa su, ya kaɗo su, a ƙara bashi ya kaɗo su, kafin su shiga wutar Allah ya bahi ya masa alfarma. Suka ce ya Rasulullahi, da me za ka gane su? Ya ce da gurbin sujjada su zan gane su, wanda suka mutu kalmar shahada ta bi su har kiyama, baka bar ta kayi wasarere da ita ba, sakaci ya sa ka rabu da kalmar shahada ka, gashi kana sallah amma ka cika ba imani. Na farko saboda me? Saboda lautun da kai na al'umma, baka mutu ba da ka haɗa rigima, baka mutu ba da ka haɗa rigima. Ka yi shekara 40, ai ka yi shekara 60 ko 70, ka tara 'ya'ya maza manya-manya majiya ƙarfai guda 10 ko sama da haka, da jikokinka wajen 20, shekarar ka 70, shekarar ka 60 ko shekarar ki 50, ke baiwar Allah shekarar ki 80 ko 70, amma jinyar ajali ta kama ki, ba za ki bari ki mutu salin alin ba, ba za ka bari ka mutu salin alin ba, sai ka jajibo masifa ka zo ka ce wani ne ya kama ka, ƴaƴansa je su shikenan, sai da ka haɗa rigima, ka bari ka cika da imani, shekarar ka 70 ko shekarar ka 60, ga 'ya'ya nan ka samu, amma ka bari ka cika da imani, ba za ka cika ba he da lokacin mutuwarka ya zo, heɗan ya higo ma da heɗanci, ka zo ka ce wani ne ya kama ka, he da ka haɗa gabar da ba za a warware ta ba, ba za a hirya ba, sannan ka mutu. Kuma ka tafi da zunubinta, kai ne da zunubin tunda kai ka jona ta. To ire-iren waɗannan yau za ka tsinci kanka a ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa gabar da ba za a hirya ba. Sannan kar ka manta, duk inda aka yi ceton nan fa, idan aka ce a je aljannar ma, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin alƙiyama, ya fifita shi, ya nuna shi, kowa ya san shi, sai ce in an je ƙofar aljannar ma ba wanda ya sai shiga. Akwai wani ceton, shine ceton a buɗe ƙofar aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ƙofar aljanna ya ƙwanƙwasa, in ya ƙwanƙwasa sai mala'ikan ya ce wane ne? Ga mutane sun yi cincirindo a ciki, amma in Annabi bai zo ba za a buɗe ba. Ga shi kowa ɗan aljanna ne ga ka, amma kuma in Annabi bai zo ba ya buɗe, ba za a buɗe ƙofar aljanna ba. Wannan abu ne wanda Allah zai ya ƙara fifita darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna shi cewa kowa ya san cewa ba ƙaramin mutum ne a wurin Ubangiji ba. Gashi shi ya nemi alfarma aka yi hisabu, sannan ya nemi alfarma an shigar da an wa'annan za su tafi wuta, amma Allah ya ba shi cetonsa sun dawo hanyar aljanna. Sannan kuma a zo a ce ba za a shiga aljannar ba sai ya fara shiga. Shine zai ce zan zo ƙofar aljanna na ƙwanƙwasa, Sai mai tsaron aljanna ya ce wane ne? Sai da ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce dama kai aka ce in fara buɗe, in ba kai ba ba wanda za a buɗewa. Sannan sai an buɗe mara ya shiga, sannan kuma kowa ma ya shiga. Ceton da annabi Allah madaukakin sarki fifita annabi sallallahu alaihi na biyar shine hatta ceton da annabi sallallahu alaihi zai yi, hatta wanda bai musulunta ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, wanda bai musulunta ba shine Abu Talibin, hatta kafiri sai ya ɗanɗani ceton nasa. Abbas ibn Abdul Muttalib ya tambayi annabi sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullah, baffanka Abu Talib yana son ka fa, kuma ya baka kariya, cetonka zai amfane shi? Ya ce cetona zai amfane shi. Da a ƙarƙashin wuta yake, amma aka fito da hi baki-baki, a baki-bakin a ƙofar jahannama yake, amma ƙafarsa ce aka sa ya aka ɗora ta akan garwahin wuta, ɓargonsa yana zaɓalɓala, ɓargonsa yana zaɓalɓala. Ya ce duk a cikin jahannama ba wanda ya fi jin rangwame da sassauci, amma kuma shi gani yake ya fi kowa shan wuya, saboda ɓargon yake zaɓalɓala, ba wai ta fatar ake ba ko jijiya ko ƙashin, cikin ƙashin masifa tana cikin ƙashin. Ya ce to shi ma zai ɗanɗana, amma ba zai fito ba tun da babu kalmar shahada. Ba abin da zai fito da kai daga jahannama in dai ka shiga sai kalmar shahada. In ka yi ta, ka taɓa yin ta, in zunubin ka kore za a iya fito da kai, amma in dai baka da kalmar shahada to ba za ka fito ba, sai dai shi aiman rangwame saboda haka. Don haka duk waɗannan abun mun ji cewa me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙirƙiri ceton. Allah ya ƙirƙiri cewa sai an yi ceton. Idan an tahi ranar alƙiyama Allah zai ce ai hisabi nan da nan. Idan an tahi ranar alƙiyama Allah zai ce kowa ya tafi aljanna, kowa ya je ya shiga. Allah zai ce ya yafe musu, kowa kar ya tafi wutar, ya tafi aljanna. Amma saboda Allah ya bayyana darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mutumin da baka bi annabi ba a wannan lokacin zaka ga cewa ka mutu. Da ka san yadda aiki a wajen Allah madaukakin sarki, da duk abin da ya sau da kafa za ka yi. Aka ce annabi ya yi ka yi, in aka ce ya ce a bari ka bari. Ce da a ce ka san darajarsa, ya kamata a ce shi ne abin koyi a gare ka. To a lokacin za ka san cewa ka mato, da ka san haka ne da ba haka ba. To kuma nadama ba za ta yi amfani ba a wannan lokacin. Sai abu na biyu shine shafa'atul amma kenan, ceto na gama gari, kowa da kowa zai iya yi wanda Allah ya so. To shi ma bayan mutane sun shiga wuta, to a nan ma akwai alfarmar da za a ce annabi ne za a farewa alfarma. To a wannan lokacin annabawa za su shigo ciki, kamar yadda ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya nemi ceto, sai bayan an shiga wutar ma sai a ce ya je ceto wasu mutanen. In ya je, in ya duba, sai ya ga ko mutum ya ƙone ƙurmus, ya ce gurbin sujjadan nan wuta ba ta ci. Da haka ta nan zai gane cewa wannan nasa ne, al'ummarsa ne. Yana zuwa zai hango duk a cikin miliyoyin mutane, in ya hango musulmi zai gan shi ta goshinsa zai gane shi. To nan za a fito da su daga aljanna da ceton annabi, a fito da su, a sa su a ruwa, a wanke su, su rayo namansu su tofo. Ya ce in ka kalli lokacin da aka tahi aka tafka ruwa, irin ruwan farkon damanan nan, ka je ka makwararar ruwa, magangarar ruwa, za ka ga ciyawa tana fasowa ƙasa, tana zazzaɓowa ƙasa. Ya ce to su ma haka namansu yake tofowa, yana tofowa, yana tofowa, sai ya game jikinsu, sannan kuma a shigar da su aljanna da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce ake cewa shafa'atul amma kenan, ceto na kowa da kowa. Sannan sai a ce annabawa ma Allah ya ba su alfarma ya ce su je su ceci mutane. Sannan sai wanda suka yi mutuwar shahada su ma su je su ceci mutane. Sannan sai alƙur'ani, wanda yake karanta alƙur'ani shi ma alƙur'ani ya cece shi. A ga alƙur'ani ya zo ya ce wannan na hana shi sallah, na hana shi bacci da daddare, na hana shi bacci da daddare, na haka tunda na hana shi bacci da daddare to yau ne ma zan masa. Sai Allah madaukakin sarki ya sa alƙur'ani ya ceci mutane. Kaga kai ko an sa alƙur'ani ya cece ka, kai da kai zai ceta, makarantansa zai ceta, wanda suke karanta shi. Kai kuma karanta shi kake yi, ka taɓa zuwa ka zauna an koya mahi, ko ko kawai haka ka tsinta? Sannan sai muminai su ma za su ceto. Annabi sallallahu alaihi ya ce a cikin al'ummarsa akwai muminin da zai iya ceton kabila guda, akwai wanda zai ceci gari guda na mutane, akwai wanda zai ceci cincirin da mutane a cikin al'ummarsa. Sannan sai azumi, azumi ma zai yi ceto. Zai ce wannan na hana ishirwa da yunwa, da haka a bani cetonsa. Sannan sai 'ya'ya, wani mutum kullum yana zuwa da ɗansa a wurin Annabi sallallahu alaihi, kullum ya zo da ɗansa. Wata rana ya zo ba ɗan, sai ce kai ina ɗan naka? Ya ce ya mutu. Sai ce zai cece ka ranar lahira. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kaɗai ne ko kowa da kowa? Ita ba shi kaɗai ba ne, duk wanda ƙananan ‘ya'yansa ƙanana suka mutu kafin su balaga za su ceci iyayensu. Ya ce duk inda ka je ƙofar aljanna in ka je ka hekatar da shi yana jiran ka zo, ko ta wacce ƙofa ka zo za ka same shi, ba za ku yi ɓata ba. Ma'ana duk cincirin da mutane ɗanka sai ya gane ka, ko da ya mutu bai san ka ba, ko da ya mutu ne yan ana aifarsa sai ya mutu, to ranar lahira yana tahi zai gane babansa, zai gane babansa. Da haka wa'annan da na lissafa, annabawa za su yi ceto, malamai za su yi ceto. To duk wa'annan abubuwan da farko kun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ceton ba sai da ya nemi izini daga Allah, sannan Allah ya bashi izini sannan ya je ya ceto. Da haka shi ne kuma aka ayyana shi tun daga duniya zai ceto. Duk wanda ya ce ma zai ceto tun daga duniya ƙarya yake, bai isa ima komai ba. Yaushe ne in ba tsaurin ido ba abinda Allah madaukakin sarki makaman mahmudan da Allah ya yi wa annabi tanadi domin ya nuna darajarsa, kai kuma ka zo ka ce kai kishiyarsa ne tun daga duniya? Wannan ai tsaurin ido ne ma, rahin kunya ce kake yi. Dan me isa bayan Allah ya keɓe annabi shi kaɗai kuma ka zo ka ce za ka yi tarayya da shi? Daga ƙarshe akwai dokokin da Allah ya sanya guda uku na yin ceto ɗin. Da na ga lokaci ya zo, dokokin guda uku ne. Na farko shine Allah ya ba da izini cewa ga wanda za a ceta, wanda za a ceta ɗin Allah ne zai ba da izini ya ce a cece shi. Sannan ba za a yi ceton ba da izinin Ubangiji, sai ya ba da izini. Sannan kuma wanda zai ceton shi Allah maɗaukakin sarki, wanda zai ceton sai Allah ya yarda da shi. Na farko kenan, wala yashfa'una illa liman irtada, babu wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Ubangiji. A ƙarshe Allah yake cewa illa min ba'd an yi adana Allah liman yasha'u wa yarda, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda iso i ceto kuma ya yarda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu lahu ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka samu cika da imani. Duk abin da zai raba mu da imani, Allah ka raba mu da shi. Duk abin da zai sa imanin mu ya ƙarfafa, Ubangiji Allah ka hada mu da shi. Ubangiji Allah ka sanya mu a ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga Annabi a lahira. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka samu a aljanna. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, Ubangiji Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Tsautsayi da asara muna roƙon Allah ya kare mu. Sharrin dare da rana, sharrin mutum da aljan, Ubangiji Allah ya kare mu. Wayanda suke zuwa suke sassace wa mutane kayansu a gonaki, Allah ya shirye su. Ubangiji, waɗanda aka yi wasatar kuma Allah ya mayar musu da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاة ربكم.